أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku inda muke ɗauke da ci gaban shirin namu na Almahdiyul Muntazir. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba, kafin mu shiga cikin shirin sai a karɓi wannan saƙo, a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To insha Allah kuma muna taya musulmin duniya gaba ɗaya murnan zagayowar ranar haihuwar Imam Ali alaihi salam. To kuma insha Allahu kafin dai mu shiga cikin shirinmu, insha Allah za mu so malam ya mana ishara ko da kaɗan ne dangance da abin da ya shahi Imam Ali alaihi salam. Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Da farko mujaddadan ƙari akan abin da Malam Mustapha ya gabatar na taya murna. Mujaddadan na taya al'ummar musulmi murna da zagayowar ranar da aka haifi Imam Ali alaihi salam, wanda babu cika baki muka ce shine mutumin da ya zama ya fara daga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙare a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ali alaihi salam. Wa ta'ala.
An haife shi a cikin ɗakin Allah kuma an shahadartar da shi a cikin ɗakin Allah.
Lalle wannan shakhsiya ce da take da girma.
Wannan kaga baiwa ce a ce mutum ya zo a ɗakin Allah kuma lokacin da zai bar duniya ya zama kuma a cikin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ya bar duniya.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a dunkule, saboda kar ya zama mun yi ma Maula Imam Ali alaihi salam jafa'i, ya zama cewa ranar haihuwar shi ta zo ba mu faɗi komai akan Imam Ali alaihi salam ba, wanda yake alhaku wal insafu jafa'i ne akan Imam Ali alaihi salam.
Na'am. A kansa ba, na'am. Na'am. Alaihi salam.
Sannan kuma ya zama cewa masoya Imam Ali alaihi salam la aƙalla za su ji daɗin aka faɗi wata falala daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam.
Imam Ali alaihi salam. Na'am.
A wannan zama ɗin zan yi iya ƙoƙari na ya zama cewa na jefi tsuntsu uku da dutse ɗaya, Malam Mustapha.
Akar makalla, ba ma tsuntsu biyu ba kenan.
Ba biyu ba, insha Allahu uku za mu jefa. Na farko ya zama ba mu yi ma Imam Ali alaihi salam jafa'i ba.
To insha Allah. Na'am.
Na biyu ya zama cewa masoya Imam Ali alaihi salam la aƙalla mun faranta musu rai gurin tuna musu ɗaya daga cikin falaloli na Imam Ali alaihi salam.
Ali alaihi salam. Na'am.
Na uku shine ishkaliya da gyaran fuska da ihu da kuwa da salafiya wahabiyya suke yi a kan wata falala daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam, ya zama cewa a 'yan mintoci guda 5 mun warware ishkaliyar kuma mun ambaci falalar Imam Ali alaihi salam, sannan kuma mun faranta ma masoya Imam Ali alaihi salam rai.
Alaihi salam. Na'am.
Akwai hadisin da ya zo a makarantar Ahlul Baita alaihi salam, wanda yake kuma hadisi ɗin yana da ingantaccen isnadi, kamar yadda marubucin littafin Fatima Bahjatu Qalbil Mustafa ya yi ishara da nuni cewa hadisin da zan karanta a yanzu ba shakka babu kokwanto ga duk mutumin da ya san ma'aunai na inganta hadisi na ilimin rijal a makarantar Ahlul Baita alaihi salam zai samu yaƙinin cewa ta hanyar isnadi hadisin da zan karanta a yanzu baya da ishkaliya ta wannan ɓangaren.
Na'am. Albaita alaihi salam. Na'am. Na'am.
Illa kawai bahasi shine menene ma'anar mataninsa.
Na'am. Na'am.
Ya zo a hadisi ƙudisi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Ahmad,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
laulaka lama khalaqtul aflaq, walaula Ali lama khalaqtuka, walaula Fatima lama khalaqtukuma.
Na'am. Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sunan Ahmad, yake cewa ya kai Ahmad, ba dan kai ba da ban halicci halitta ba,
Na'am. Na'am. Na'am.
ba dan Ali alaihi salam ba da ban halicci ka ba, ba dan as-siddiqatul kubra ba sayyida Fatima salamullahi alaiha da ban halicce ku biyu ba.
Salam. Salamullahi alaiha.
Duk mutumin da ya bibiyi zantukan malaman salafiya, kama daga malamansu da suke karɓa sunan malamai har waɗanda suke taƙalidi da malaman, abinda malaman suka faɗi suka faɗe shi babga'iya shine abinda za ka ji su ma suna maimaitawa, har ya zama cewa a cikin al'ummar mu wannan karatun da salafiya wahabiyya suka yi ma wannan hadisin, wanda yake karatu ne babga'iya, su ma sun ɗauko shi sun kawo a cikin al'ummarmu, cewa wai wannan hadisin da 'yan shi'a suka ruwaita yana nuni da cewa na farko, kisimi na farko, kashi na farko, yanki na farko, alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka ce ba dan shi ba da ba a yi halitta ba, wannan yana nuna cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi sauran halittu.
Na'am. Shi ne za su ma za su faɗi. Na'am. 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 Wa alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Suka ce bina'an akan wannan, da aka zo yanki na biyu, laula Ali lama khalaqtuka, wannan yana nufin cewa Imam Ali alaihi salam ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Lama khalaqtuka. Na'am. Manzan Allah kuma ya fi sauran halittun.
Da aka zo aka ce laula Fatima, wannan yana nufin ita kuma as-siddiqatul kubra ta fi Imam Ali alaihi salam, ta fi manzon Allah, kuma ta fi dukan halittu.
Na'am. Salamullahi alaiha.
Da wannan ƙira'a ɗin babga'iyya, da wannan karatun da suka yi ma wannan hadisin, suka yanke hukuncin cewa 'yan shi'a kafirai ne.
Na'am.
'Yan shi'a sun ce Imam Ali alaihi salam ya fi manzan Allah.
Ya fi manzan Allah.
'Yan shi'a sun ce Siddiqatul Kubra Sayyida Fatima alaihi salam ta fi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Amma a dunkule, menene ma'anar wannan hadisi ɗin?
Na'am.
A tashin farko muka kalli karatu da suka yi ma wannan hadisin, sun kalli wannan hadisin ne a mahangar falala. Ce wannan hadisin yana magana ne akan falala, wanda babu shakka duk mutumin da ya san hadisan da suka zo a makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya kalli wannan hadisin da ido na basira, zai fahimci cewa ba maganar falala ake yi ba.
Falala. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Daga cikin abubuwan da suke nuna ba maganar falala ake yi ba, cewa shi kanshi Imam Ali alaihi salam ya faɗi, ana abdun min abidi Muhammad, ni bawa ne daga cikin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi salam. Abidi Muhammad. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bayan da za a yi a zo a ce kuma bawa daga cikin bayi wai ya fi mai gidan shi, wannan wani abu ne da ba wani mai hankali da zai kwatanta wannan hadisin da wancan hadisin wai ya ce ana maganar fifiko ne.
Ya fi na ya fi mai gida ne. Na'am. Na'am.
Kamar yadda ba wani mai hankali da zai ce a siddiqatul kubra, wanda daga cikin abubuwan da 'yan shi'a suke alfahari da zaman sayyida Fatima alaihi salam da muƙaminta, akwai cewa ita ɓangare ce ta jikin alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ko ɓangare ne na alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ni da shi. Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bayan da za a yi a ce ɓangare wai ya fi cikar jikin falala, bayan da za a yi.
Jikin. Na'am.
Saboda haka wannan hadisin tashin farko baya da wani alaƙa da maganar falala ko rashin falala.
Falala.
Wannan hadisin yana da alaƙa da dangantaka ne da tsari na halitta.
Na'am.
Cewa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsarin halitta.
Subhanahu wa ta'ala. Halittunsa. Na'am.
Idan muka kalli cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hadafi na yin halitta. A dunkule a takaici, ya halicci halitta ne saboda su san shi, su kai ya zuwa gare shi.
Na'am.
Babu shakka bayan da za a yi halitta su kai ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Tam sallallahu alaihi. Na'am.
Saboda haka Allah ya halicci halitta da kuma hadafin yana so halitta ta kai ya zuwa gare shi, alhali bayan da za a yi halitta ta kai ba tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Irga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan yana nufin a yi halitta ba manzon Allah baya da ma'ana.
Na'am. Kuma ya saba ma hikimar Allah.
Ya saba mai hikima, saboda na farko an halicci halitta saboda su san Allah, kuma halittar nan ba za su iya sanin Allah ba sai ta hanyar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine ma'anar laulaka. Ba dan na halicce ka ba ya manzan Allah, ya Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in yi halitta bai da ma'ana.
Na'am. Na'am. Wa alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Saboda hadafi na halittar su shine su sanni.
Saboda ba za su san Allah ba. Na'am.
Ba zai yi su sanne ba su kai ya zuwa gare ni sai ta hanyar ka.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in halicce su ba tare da na halicce ka ba, bai da fa'ida.
Na'am.
Wannan sai ya zama ɓangaren farko ya bayyana. Amma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laula Ali lama khalaqtuka?
Na'am.
Wannan saboda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa tsari na halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, lazimi ne alkhatam ya zama cewa yana da iyakar an ɗiban mishi shekaru da zai rayu, wanda bayan waɗannan shekarun akwai buƙatar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gidan duniya.
Na'am. Na'am. Wani ya ci gaba da aiki. Na'am. Na'am.
Sannan idan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gidan duniya, halitta har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala, halittar Allah tana nan, kuma Allah zai ci gaba da halitta, kuma za a yi shekaru dubbai kafin tashin kiyama, ko la akalla za mu ce za a yi shekaru masu yawa kafin tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Sai ya zama cewa Allah ya yi halitta saboda a san shi.
Na'am.
Ba zai yi halitta ta san shi ba sai ta hanyar manzan Allah. Kuma sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ya ɗauke manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ya anshi manzon Allah sallallahu. Na'am.
Tambaya, wa zai ci gaba da aikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Dole akwai buƙatuwan wani mutum wanda ya
Saboda in ya zama ba wani, zai zama hadafin da Allah ya yi halitta na tsarin halitta zai zama bai kammala ba.
Har yanzu bai cika ba, akwai saura.
Wannan yasa Allah ya ce laula Ali lama khalaqtuka.
Na'am.
In halicce ka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka zo ka fara shiryar da mutane, ka fara ɗaukar mutane zuwa gare ni, ya zama lokaci kuma ya zo ka tashi ban yi wani wanda zai ci gaba da wannan aikin ba, zai zama halittar ka bata isar da hadafin da nake so in isar ba.
Na'am.
Menene mushkila a ce laula Ali lama khalaqtuka da wannan ma'anar da muka faɗi?
Na'am. Kenan. Na'am.
Alhali shi kanshi alkhatam ya faɗi ana madinatul ilmi
Na'am. Wa aliyun babuha.
wa aliyun babuha faman arada almadinata falyati min babiha.
Na'am. Ya'ti min babiha.
Ni ne birnin ilimi, sannan ilimin da na zo bayan da za a yi ku same shi sai ta hanyar Ali.
Na'am.
Yanzu dan Allah mu kaddara ga birnin ilimi an yi, amma ba ƙofar da za a shiga birnin. Birnin ya kammala, Malam Mustapha?
Ba yanda za a yi ya kammala.
Amma kuma dan an zo an yi ƙofa sai a ce ƙofar kuma tafi birni falala.
La.
La, ba bahasi ne na falala ba.
Bata samu mafalala ba sai kasantuwar birnin.
Sai kasantuwar ta ƙofar menene birnin ilimin.
Na'am. Na'am.
Amma a yi birni cike da ilimi, ana so mutane su sha, ba ƙofar da za a shiga birnin, za a ce lalle wannan birnin bai kammala ba. Wannan yasa alkhatam yake gaya muku, yake shelanta muku, ni ne fa birnin ilimi.
Na'am.
Duk wani abu da za a san Allah subhanahu wa ta'ala da shi, ni na zo da shi. Amma fa Ali ne ƙofa. Faman arada almadinata falyati min babiha. In mutum yana so da gaske ya kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da sauran ilmomin da zai kwasa a wannan birnin, yana da buƙatar ya shigo ta ƙofa. Wannan ya zama cewa laula Ali lama khalaqtuka.
Na'am.
Ba dan Ali ba in yi birni da bayi da ƙofar shiga, bayi da fa'ida. Amma me yasa, me ma'anar walaula Fatima? Laula Fatima lama khalaqtukuma. Saboda shi ma Imam Ali alaihi salam a bisa ka'ida da ta hau al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam za ta hau shi.
Sosai.
Dole za a wayi gari Imam Ali shi ma ya bar gidan duniya. Kuma halittar Allah tana nan, kuma Allah zai ci gaba da yin halitta.
Tana buƙatar
Akwai buƙatar ƙutubi, akwai buƙatar al-insanul kamil wanda zai kama hannunsu. Maimakon Allah ya zo ya rinka cewa ba dan wani ba, ba dan wani ba, sai Allah ya ba mu ka'ida cewa ku sani ba wani wanda ya isa ya yi wannan aikin sai wanda yake da alaƙa da As-Siddiqatul Kubra.
Salamullahi alaiha.
Saboda haka Allah yake cewa laula Fatima, ba dan na halarci Fatima ba wadda za ta zo ta haifa min kutubobi ba, wacce za ta zo ta haifa min insanul kamiloli ba, in halarci Ali wanda za su kammala aikin da Ali ya fara na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ya Ali bai da fa'ida.
Wanda za su cika aikin.
Ina da buƙatar Siddiqatul Kubra saboda ta haifi waɗanda za su kammala aikin Ali har zuwa tashin kiyama.
Waɗanda za su zo su kammala aikin. Sosai.
Wannan kuma ba mu kaɗai muke faɗi ba, shi yasa a ɗariƙa akwai muƙaman da suna faɗi ba wanda ya isa ya kai wannan muƙamin jinin sayyida, sai jinin Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Na'am, sai insanul kamil. Na'am.
Walaula Fatima yana nufin aikin da Ali alaihi salam ya fara ba dan As-Siddiqatul Kubra ba za ta zo ta kawo su Alhassan da Husaini, a kawo bayan Allah har zuwa ga sahibul asar wa zaman Imam Mahdi alaihi salam, a yi Imam Ali alaihi salam baya da fa'ida.
Ajjalallahu ta'ala farjahu.
A dunkule ina so in ce wannan hadisin yana da alaƙa da duniya ta halitta ne da nizami, ba ta falala ba.
Ga abin da ya ƙunsa.
Salafiya, Wahabiya za su fitar da 'yan shi addinin Musulunci akan asasin wannan bayanin, su fitar da su. Za su halatta jinin su akan wannan bayanin, su fitar da su. Amma ka ɗauka hadisi ka yi mai karatu babga'iyya, karatun da bai gino akan basira ba, wannan bai dace da mutumin da yake girmama hankalin shi da ilimin shi ba. Mutumin da yake abu ba akan basira ba, ka safira ala ghairi tariq, la yaziduhu sur'atul mashi illa bu'da. Yayi kama da mutumin da bai hau hanya ba, yana so ya je wani guri, sai ya kama hanyar da ba ta wannan gurin ba, kuma sai ya rinka sauri da sunan yana so ya je wancan gurin.
Kun ga ko saurin nashi ai
Ba zai kara mishi komi ba illa menene?
Na'am, sai nisa.
Illa nisa daga inda yake so. Wannan a dunkule, a takaita takaitawa, ban san ko na iya jifar tsuntsu uku din da dutse ɗaya ba.
Ai,
Wannan tabarrukan abin da ya shafi miladi din Imam Ali alaihi salam.
To masha Allah, akar makalla, ai tsuntsu 10 kuka je himma da a dutsen guda. Insha Allah, Allah ta'ala ya amfanar da mu. To kuma bari in karanta mana wani abin da Ismail al-Himairi yake cewa game da haƙƙin Imam Ali, sai mu wuce.
To insha Allah.
Inda yake cewa waladathu fi haramil ilahi wa amnihi wal baitu haisu fana'ahu wal masjidu bayda'a tahirati siyabi karimatun ma luffa fi hiraqil qawabil mislahu illa ibn aminatan nabiyyi Muhammadi. Allah, muna tawassuli da wannan maulidi a cikin wannan wata, ka gaggauto mana hituwan jagoranmu kuma ka bashi lafiya, alfarman Imamu Ali alaihi salam. To kuma akar makalla, kamar yadda ya gabata a satin da ya gabata, muna karatu akan hadisin da suke ahli sunna da kuka karanta suke cewa ba wani mahadi sai Isa dan Maryam. To kuma sai lokaci ya yi halin shi. To na kan so a ɗan yi mana shi ma khulasa ko da a dunkule, sai mu shiga a cikin tambaya ta gaba insha Allah.
To Malam Mustapha, akan abin da ya shafi hadisin da muka karanta a zaman da ya gabata, a taimaka a haska mana hadisin mai namba 4039. Yake cewa haddathana Yunus ibn Abdul A'la.
Na'am.
حدثنا محمد بن إدريس الشافعي.
نعم.
حدثني محمد بن خالد الجندي عن أبان بن صالح عن الحسن عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزداد الأمر إلا شدة، ولا الدنيا إلا إدبارا، ولا الناس إلا شحا، Wala taqumu as-sa'atu illa ala ashrarin nas wala al-mahdi illa Isa ibn Maryam. Wannan hadisi ɗin mun karanta shi a zaman da ya gabata. Illa kawai yanzu na sake karanta shi ne saboda tuna ma 'yan uwa masu kallon mu da kuma isnadin da ya zo a cikin wannan hadisi ɗin, musamman da ya zama a zaman da ya gabata isnadi ɗin a ibarar Alhafiz Az-Zahabi ban ba ta harkinta ba kamar yadda ya kyautu da dacewa ba. Na yi ƙoƙari ne sakamakon bahasi ne na ilimin rijal ya zama cewa a dunkule na yi ishara na wuce. Illa kawai da gaske akwai buƙatar in dawo ko da in ƙarin bayani akan shi abin da Zahabi ɗin ya yi ishara. Amma kafin wannan za a haska muna a ta'aliƙin Allama Albani, yake cewa da'ifun jiddan illa jumlata sa'a fa sahihatun. Allama Albani yake cewa wannan hadisin da yake ɗauke da cewa ba mahadi sai Annabi Isa da ifi, yana da rauni sosan gaske. Kawai abinda in mun ƙirƙira hadisi ta hanyar nemo wasu dalilai masu inganta matanin, in muka ƙirƙire shi, abinda kawai za mu iya tabbatar da ingancin shi a cikin wannan hadisin shine jumlar da take cewa kiyama za ta tsayo akan ashararan mutane. Wannan hadisi ɗin da wannan ta'aliki ɗin na Allama Albani a zaman da ya gabata duka mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su. Za a haska mana sunan littafin da ya zo, Sunan Ibn Majah, marubucin littafin Muhammad ibn Yazid Abu Abdullah Al-Qazwini, bugun Darul Fikri ne, Beirut, ta hakikin Muhammad Fuad Abdulbaki. Littafin yana da juzi'i biyu ne, sannan kuma yana da ta'aliki ɗin shi Muhammad Fuad Abdulbaki. Sannan hadisai ɗin an ya zama hadisan akan kawo hukuncin da Allama Albani ya yi ma hadisi ɗin. Wannan hadisin da muka karanta ya zo juzi'i na biyu ne, shafi na 1340. Amma ta'aliƙin Alhafiz Az-Zahabi, wanda wannan ko iyanan muka tsaya bina'an akan abin da shi Allama Albani ya faɗi, ba zai yi a yi dogaro da wannan hadisin ba. Saboda haka duk wani mai ƙoƙari ya nuna cewa wai ba Imam Mahdi alaihi salam, Annabi Isa ne kawai zai sauko, wannan wata magana ce da ilimi da karatu baya taimakonta. Alhafiz Az-Zahabi a ibara shi da muka karanta a gurin sharhi akan abin da ya shafi Muhammad ibn Khalid Aljanadi mai namba 7485 yake cewa shi Muhammad ibn Khalid Aljanadi ya nakalci hadisin shi ne daga Aban ibn Salih kamar yadda muka karanta, sannan Imamu Shafi'i ya ruwaita daga gare shi. Al-Azdi yake cewa Muhammad ibn Khalid munkarul hadis ne. Alhafiz Alhakim Annaishaburi yake cewa majhuli ne, ba a san shi. Al'asdi yana cewa hadisin shi munkari ne, mummunan hadisi ne. Hadisin shi mummuna ne.
Na'am, wanda kenan a duniyar hadisi yana
baya ba za a karɓi hadisin shi ba. Yake cewa shi kuma Alhakin yake cewa ba wai kawai hadisin shi munkari ba ne, shi kan shi ba a san wane ne ba.
A duniyar marwaita hadisi ma
ba a san. Kaga dama akwai sharuɗa kafin a karɓi hadisi. Akwai buƙatar su malaman sun faɗi sharuɗa, wasu malaman daga ciki la aƙalla akwai buƙatar ya zama amintacce ne. Yaushe za mu san cewa wannan mutumin amintacce ne? Lokacin da muka san kowa shi wane ne. Amma in ya zama ba a san shi ba, maganar amintaccewar shi babu maganar ta.
Saboda shi ba a
ba a san kowa ne ba, balantana a gano amintacce ne. Bare mu zo ga sharaɗin da wasu malamai suka kawo, ya zama cewa yana da kwakwalwar shi tana da iya ɗauka, riƙe a hadisi kamar yadda ya ji shi, da abubuwan da malamai suka kawo sharaɗi na inganta hadisi suna da alaƙa da a san wannan mutumin kowa ne. Alhakim yake cewa wannan Muhammad ibn Khalid ɗin Aljanadi majhuli ne, ba a san shi ba. Alhafiz Az-Zahabi ya ce qultu.
Hadithuhu la mahdi illa Isa ibn Maryam wa huwa khabarun munkarun.
Na'am.
Akhrajahu Ibn Majah wa waqa'a lana muwafaqa min hadith Yunus ibn Abdul A'la. Al-Hafiz Az-Zahabi yake cewa kafin ya fara, yace lalle hadisin da shi Muhammad ibn Khalid ya ruwaita na cewa la mahadi, wai ba mahadi sai Annabi Isa, tare da cewa wannan hadisin munkari ne. Khabari, wannan hadisin munkari ne. Kaga Alhafiz Az-Zahabi ya yadda hadisin Munkari ne.
munkar ne.
Ya ce wannan hadisi ɗin da yake munkari ne, Ibn Majah ya ruwaice shi akan abin da ya shafi hadisin Yunus ibn Abdul A'la. Ya ce wa huwa thiqatun, thiqa ne, amma tafarrada bihi an Shafi'i. Shi kadai ne wanda ya ruwaici wannan hadisin daga Imamu Shafi'i. Yake cewa faƙala, saboda haka ya ce fi riwayatina an haka za bi lafzin an Shafi'i. Wato shi mai ruwaito hadisi din daga Imamu Shafi'i, Yunus ibn Abdul A'la, ya ruwaici hadisin ne da lafizan da suna ishara da nuni da cewa bai ji hadisin kai tsaye daga Imamu Shafi'i ba. Yake cewa wa qala fi juz'in atiq indi min hadisi Yunus ibn Abdul A'la qala huddithtu an Shafi'i fa huwa ala hadha munqati'un. Yake cewa a hadisi din, kalmar da ya yi ibara da shi kamar yadda ya zo a juz'il atiq, cewa huddithtu, an bani labari, an Shafi'i, daga Shafi'i ne. Ya ce fa huwa ala haza, in ya zama kenan ba shi ya ji kai tsaye daga Shafi'i ba ne.
Kenan wani ne ya ɗauko mai labarin.
Kaga Labari aka bashi da ba mu san wane ne ya bashi labarin ba.
Kuma shi bai ambaci wanda ya bashi ba.
Bai faɗi wanda ya basu a tun da ya ce an bani labari, wa ya bashi labari ba a sani ba. Ya ce a kan wannan asasin hadisin zai zama mazajen da suka nakalto shi har ya zama sun tike ga wannan sahabin Anas ibn Malik, zai zama wani daga cikinsu ya faɗi. Wani daga cikin mazajen da ya ruwaci ruwayar ya faɗi da ba a san kowane ne ba. Wannan haga ba maganar cewa yanzu wannan hadisin a dogara da shi, tunda ba a san wanda ya faɗi wane ne, siƙa ne ba siƙa ba ne, za a iya dogaro da shi ko ba za a iya dogaro da shi ba. Yake cewa bayan ya ce jama'a ɗin wasu, ce kuma tare da cewa wasu jama'a sun ruwaice shi daga lafazin haddathana ash-Shafi'i. Kaga matanin da muka karanta wanda ya zo a cikin Sunan Ibn Majah ya yi amfani da kalma haddathana ne ash-Shafi'i. Me ra'ayinka? Alhakim Alhafiz Az-Zahabi ya ce wasahihu annahu lam yasma'ahu minhu. Ra'ayin da shi Alhafiz Az-Zahabi ya yarda da shi shine cewa lalle mai ruwaita hadisi din, ingantaccen al'amari, bai ji shi daga Imamu Shafi'i ba. Illa kawai magana shine idan siƙa ne, ya aka yi ya faɗi wannan kalma ɗin? Idan muka ɗauki kalmar da shi Alhafiz ya faɗi wadda tana ishara cewa ruwaya haka ta zo mana lafazi daga Shafi'i, kaga ba wani mushkila. Kaga wanda yake cewa ko kuma cewa an bani labari daga Shafi'i, kaga wannan ba wani mushkila, bai taɓa sikancin shi ba. Amma in ya zama haddathana da ma'anar yana nufin ya ji daga Shafi'i ne, wannan zai zama cewa akwai iskaliya, cewa ya aka yi a matsayin shi na siƙa ya faɗi wannan magana. Amma ni ba wai ina cewa lazimi ne kalmar haddasana tana nufin haka ba, la, musamman da ya zama akwai zantuka la aƙalla guda uku: wani yana cewa ruwaya haka ta zo mana daga Shafi'i, wani yana cewa an ba mu labari ne, wani yana cewa kuma haddasana a Shafi'i.
To insha Allah.
To insha Allah, Malam Mustafa.
Akramakallah, to gashi kuma lokacin yana ta hararen mu kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu.
To insha
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai za a dakace mu kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta.